Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Gangar Siyasa, shirin da gidan talabijin na Bakandamiya ya saba kawo muku. To yau ba za mu ce mun yi karo da ko kuma mun haɗu da ɗan siyasa kai tsaye ba, a'a, mun haɗu da matashi ɗan gwagwarmaya, jagoran wata tafiya wadda za ku ji daga bakinsa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa gidan talabijin na Bakandamiya.
Yawwa, barka dai. Ya gajiyar aikace aikace kuma?
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Masu kallo za su so su ji sunanka da kuma jagorantar tafiyar da kake yi.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National Chairman, United Political Network for Nigeria, UPNN. Ƙungiyar ceto al'ummar Najeriya daga hali da suka tsunduma ciki a yau.
Masha Allah.
Insha Allah.
To comrade, ko za mu iya jin menene manufar wannan ƙungiyar taka? Meye manufar wannan ƙungiyar taka?
To, manufofinta a ka dai gyara ƙungiya ta kuma.
Ƙungiyar da kake jagoranta ma'ana.
Haka kai ma. Ai, ƙungiya ce ta kowa da kowa.
To menene manufar wannan ƙungiyar?
So muna da manufofi da dama a cikin wannan tafiya ta mai albarka ta United Political Network for Nigeria, UPNN.
Kafin mu je, United Political Network for Nigeria.
Network,
To da Hausa ya za mu ce mata? Tunda dai mu Hausawa ne.
To da Hausa kawai za mu iya kiranta ƙungiyar haɗin kan al'ummar ƙasa kawai. Ƙungiyar haɗin kan al'ummar ƙasa wajen ceto al'umma da
To mu je zuwa menene manufofin ƙungiyar?
To na farko, ita wannan ƙungiya ta mai albarka, manufarta ta farko ita ce mu kau da siyasar jam'iyya. Kau da siyasar jam'iyya da kau da siyasar ubangida da kuma kau da siyasar kuɗi. Wannan su ne babban abin da ita wannan ƙungiyar ta zo ta yaƙa a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Saboda yau siyasar kuɗi mun wayi gari ta jefa al'umma cikin musiba. Siyasar ubangida ta jefa al'umma a cikin musiba. Siyasar jam'iyya ta jefa al'umma a cikin musiba. A matsayinmu na matasa muka ga bai kamata muna ji muna gani al'umma ana cikin wannan situation a wannan ƙasa tamu ba ma ima arewacin Najeriya. 'Yan siyasar mu sun sa mutane zo da mu ma mun san akwai laifin mu a ciki, amma dai laifin mu bai kai nasu ba. A matsayin mu na waɗanda muke zaɓar su, mu muke ɗora su akan wannan madafan ikon da suke takama da su, suke abin da suka ga dama. To yanzu mun farga, mun waye, kuma mun gane halin da muka tsinci kanmu a ciki na ƙasa. Dole mu tashi a matsayin mu na matasa mu yaƙi siyasar ubangida, mu yaƙi siyasar jam'iyya, mu yaƙi siyasar kuɗi.
To yanzu comrade, idan aka ce babu siyasar jam'iyya, babu siyasar ubangida, ta yaya kake kallon siyasar za ta yiwu bayan a ƙa'idar tsarin mulkin Najeriya sai ka hau bisa doron jam'iyya sannan za ka iya tsayawa takara a zaɓe ka?
Na.
Kuma in ba ubangida, ta yaya? Dole ai akwai magabata da za ka kama kafa da su, waɗanda su ne za su shige ma gaba su yi ma jagoranci wajen neman roƙon al'umma da su zaɓe ka. To in ka kau da waɗannan, ya kake ganin al'amuran zai kasance?
Eh to, ka fahimci abin da nake nufi. Ai muka ce za mu kau da siyasar ubangida, za mu kau da siyasar jam'iyya. Ba ina nufin kawai ɗan adam shi kaɗai zai fito ya fito gwamna shi kenan ya zama gwamna, ba waɗanda za su dafa masa ko su tsaya masa ba. A'a, ai akwai wani cycle na wasu mutane a cikin ƙasar waɗanda kawai in dai ba a cikin su kake ba ko baka kama kafa da su ba, kawai ba za ka samu abin da kake nema ba a gwamnatance ko kuma a siyasance. To waɗannan mutanen su muke son mu yaƙa, waɗanda in dai baka cikin su, yanzu za ka ga yanzu mun waye gari mu a karan kanmu, wai in dai baka cikin jam'iyya mai mulki ko da take bin mai mulki ko ka fito takara, ba a sa ran za ka ci zaɓe. Mu a karan kanmu ma ba za mu dangwala ma ba, saboda gani muke tamkar asarar ƙuri'a.
Za a yi asarar ƙuri'a.
Za a asarar. To kaga wannan jahilci ne, mun jahilci kan ko mu kyauta a kanmu ba. To lallai muna son mu gane yanzu matasa su waye, da manyan mutane da mata da maza, kowa da kowa. Siyasar jam'iyya, mu ajiye siyasar jam'iyya, cancanta kawai. Kuma ba mu ce wai kar a yi wacce jam'iyya ba ko kar a yi wacce jam'iyya, a'a, ko a wace jam'iyya ka fito, matuƙar ka cancanta. Mu fa sai inda ƙarfin mu ya ƙare, da ranmu da lafiyar mu da dukiyar mu da duk wata dama da Allah ya ba mu, sai inda ƙarfin mu ya ƙare wajen mu tsaya ma wannan kujera ta tabbata a wajen ka. Matuƙar mutumin arziki ne ka, an binciki tarihin ka a ƙasar, a garin ka, ya kake, waye kai, tunda ita ƙungiyar takara kaɗai ko ina. Yanzu ba jihar da ba mu da membobi sama da dubu kaza.
Kuma yanzu ake shirin abin. Kowace jiha tana nan da tsarinta, muna taimaka aikace-aikace ta ƙarƙashin ƙasa. Da izinin Ubangiji wannan lokacin da za mu yi duk mai yiwuwa mu fito da wasu jam'iyyu, mu duba ta jam'iyya ya kamata wadda ba ta da wata rigima ko wata matsala, mu fitar da mutane waɗanda suka cancanta, ko mu tsaya musu da kuɗinmu da lokacinmu da wayar da kan al'umma lungu da sako, kafafen yaɗa labarai da waye media duka, mu tara mutane mu musu samina akan da wayar musu da kai akan a guji waɗancan 'yan takara. Kuma matuƙar ka kasance ba mutumin arziki ba ne shi wanda ya fito takara a wata jam'iyyar, za mu fito mu yaƙe su ne kai tsaye. Duk wanda al'umma sun shaida ba mutumin arziki ba ne, za mu yaƙe su inda ƙarfin ya kare a kansu.
Wanne mataki ko kuma wanne ma'auni kuke da shi wajen gane cewa wane mutumin kirki?
A yanzu ba an yi ba?
Na'am.
Yanzu iya abin da yake faruwa yanzu a jihar Kano, wannan dan cece kucen yanzu ne in aka ce min Abba zai iya koma jam'iyyar APC, ai zan ce zai taɓa kowa, saboda na gamsu Abba kamar mutum ne mai imani, haka nake gani, yana da imani da tausayi. To amma yau sai gashi jam'iyyar da ta jefa mutane cikin musiba, ta jefa al'umma cikin bala'i, duk wani tashin hankali a ƙasar nan da muka tsinci kanmu, jam'iyyar APC tana ɗaya daga cikin waɗanda ta janyo mana wannan matsala. To a daidai gabar da ya kamata a ce al'umma suna gujewa jam'iyyar, wai daidai gabar mutane suke cincirin da masu mulki koma jam'iyyar. To kaga za mu ɗauka dama ba al'umma suke ba, dama tuntun muna da wannan zargin, mun san abin da suke kenan. Kansu karan kansu kawai suke wa, daga su sai ƴaƴansu. Ka ci malama magana ƴan uwa. Dan ƴan siyasa masu mulki ko ɗan uwansu ba sa yi. Ina yanzu da za a nuna ma ɗan uwan Abba Gida Gida ko ɗan uwan Ganduje, ni ɗin nan ma na fi shi kyan gani. Duk wannan kwashe kuɗin da suke na al'umma da duk mulkin mallakar da suke mana, kaga daga su sai ƴaƴansu, ƴaƴansu suna ƙasashen waje, a nan lafiyar su, a nan karatun su, a nan komai yake. Kawai ce na yi. Sannan kuma to irin waɗannan mutane ai kaga ba sai wance mutanen kirki ba, ai duk waɗannan mutane kai ka riga ka san ma da bai cancanta.
To idan ka faɗa haka, kana so ka ce min a cikin jam'iyyar APC ko kuma jam'iyyu masu gwamnati, ba ma ce APC ba kawai, babu mutanen kirki?
Ai ba za a ce a cikin al'umma ba mutane, ai duk inda ka samu mutumin banza sai ka samu na kirki a ciki. Amma su a waɗannan jam'iyyun, waɗannan kwame-kwame, wata ADC, wata PDP, wata NAPC, wata NNPP, ga baki ɗaya cikin kaso 100, kaso 90 da wani abu mutanen banza barayi ne kurin a ciki, 'yan son zuciya da sarai, haka ne ai.
An ce abin da babba ya hango, yaro ko da ya taka dutse ba zai iya hango abin da babba ya hango ba. Ba kwa ganin su Abba Gida Gida akwai hangen da suka yi yasa suka bar jam'iyyunsu suka koma jam'iyyar APC?
Wannan dai zance ne na banza irin wanda mutane suke a dinga cewa wai ai an wuce wannan zamanin, a dinga wai abin da babba ya hango yaro duk isiriri ta zance ne.
Oh.
Dan yanzu abin da zan hango wanda yake riƙe da mataimakin shugaban kasa ko shugaban kasa ko gwamna ma wallahi bai zama lai hango shi ba. Ai yi ce wannan ta da ai. Ai yanzu an waye ai. Ai zamanin da muke ciki aka ce ko globalization era zan ce ko computer era. Ai yanzu muna cikin wani wayen zamani. Yaro ɗan shekara 15 ko 20 wallahi sai ya zo ma da tunanin da kai mai bi sai ka ƙara shekara 10 a shekarun ka kana da 60, sai ka ƙara kai 70 ma wallahi tunanin ba zai taɓa zuwa ma ba. Yaro ɗan shekara 20 sai tunanin da kai kanka zai kulle. Kuma in an hau kan tunanin nasa shine mafita.
To anya al'umma za su yarda da kai gani irin yau da gobe fa aka ce ta ki wasa. Irin abubuwan da su magabata suka yi ko kuma manyan suka yi na ganin abubuwa daban-daban a rayuwa, wannan tasa suna da gogewa da ƙwarewa, sun sami experience ta fannoni daban-daban, ka haɗa su da yaran da bai san komai ba.
Gogewa da ƙwarewa na son zuciya, na cin amanar al'umma, na cin amanar ƙasa shine kawai abin da suka goge a kai. Tun da yanzu ka kaddara su suke mulkan mu yanzu daga mataki na gwamnoni zuwa shugaban ƙasa, ai tsofaffi ne. Wani ci gaba suka kawo ƙasar tamu? Wani ci gaba suka kawo ƙasa in ba
Za ka ce tun daga shekarar 1999 zuwa yanzu ba a samu wani ci gaba.
An ma gwar mulkin turawa mana. An ga duba yanzu lokacin da bature yanzu a ce da tura suna cikin ƙasar nan su suke kula da abubuwan, ai wallahi lalacewar da muke cikin yanzu ba za ta kai yanzu ba. Ai ga baki ɗaya waɗannan manyan son zuciya ne kawai da wasu abubuwa da suke saita kansu, kamar ce wani magana wai tunani na kawo ci gaba. Kawai mu kawar da waɗannan mutanen da kamar iko, mu ƙoƙari mu tsinto matasa waɗanda suke nagari.
Wanne misali za ka ba wa al'umma wanda za su gamsu da kai cewar lallai matasa ne yanzu suna da kyakkyawan tunani? Ba mu misali.
To misali zan baka yanzu in ka duba su Sardauna, su Murtala, su Tafawa Balewa, duk suna kamar ya suka yi shugabanci a Najeriya.
Eh, suna ɗan kamar shekara 30 30.
Shekarun mu ne. Yanzu da ni lokacin da Murtala ya shugabanci a Najeriya da su Sardauna, lokacin da suke riƙe da abubuwa, ai ko da za su girme mu ko sai dai mu zo ɗaya, tunda yanzu ai na doshi 40.
Kuma kullum gashi da su ake alfahari cewar sun yi abubuwan.
Alhamdulillah. To kaga yanzu na baka misali, dan sai dan baka misali lokacin da suna matasa, dan suna matasa suka yi abu. Yanzu zaka haɗa su da waɗannan tsofaffin ne yanzu. Duk wani abin ci gaban ka kalle shi a Najeriya ko a Arewa, za ka ba waɗannan shugabannin ne yanzu suke ba, duk ba su ne suka yi ba.
To su matasa ne irin na da wanda suka samu tarbiyya ta addini da tarbiyya daga gurin iyaye, suke kuma da kishin ƙasa. Wannan matasan yanzu da gurɓacewar yanayi da gurɓacewar rayuwa ta sa suka tsunduma shaye-shaye da wasu abubuwa daban-daban da halin daba, su ne kuke so a sa a gaba su zo su jagoranci al'umma?
Ai matasa hawa-hawa ne, kala-kala ne.
Na'am.
Shine kalma, ai duk inda ka ga na banza mutum da za ka samu na kirki mutum 1000 a gurin. Maybe inda ka samu na kirki mutum 100, za ka samu na banza mutum 10. Ai har gobe ai mutanen arziki sun fi na banzawa a cikin al'umma ai. Ka fuskance ni ai. Ai matasa waɗanda suke masu hankali da tunani, in ka ɗauko su ka zuba na banzan a ciki, na banzan ma ɓacewa za su. Ka fahimci abin da nake nufi? Wallahi duk halin da shugabanni suka jefa al'umma a ciki shi ya janyo wannan matsalar wallahi.
Ta yaya?
Yanzu na farko, kar ka manta, yanzu kai ma a karan kanka ko ni a karan kaina, ina iya wayar gari in tashi har yanzu bana aikin gwamnati. Kuma ina so inda zan samu, babu aikin.
Eh, ai dama aikin gwamnati ba lalle kowa ya zama ne yana aikin gwamnati ba, tunda akwai abubuwa da yawa wanda mutum zai dogara da kansa. Ba lalle ne matashi in ya taso, ni ina ganin cewar lalle matasa ma a yanzu su cire tunaninsu daga aikin gwamnati, tunda akwai hanyoyi da yawa wanda mutum zai rayu ka gama ya ma fi ma'aikacin gwamnatin kyan gani.
To ta yaya matashi zai cire tunaninsa daga aikin gwamnati? Wani fa zai karatun, ka kaddara wani dama shi ko ma ba shi aikin yayi ba kai baya so, amma wani shi zai karatun kawai don yin aikin gwamnati, shi yake sha'awa. Yau mun waye gari aikin gwamnati kana ji kana gani wai a Najeriya yanzu kana neman ka samu aikin da za a dinga baka 200,000, 200,000 yanzu a Najeriya ko sati 2 ba za ta yi ma ba, in kana da 'ya'ya biyu ma ba za ta yi ma ba, amma Allah sai ka sai ofan nan miliyan 5, miliyan 3, a hakan ma sai ka wahala, kuma kuɗin wahala suke. Don hanyar kasuwancin da kake magana ma matashi ya je kasuwancin sun fa lalata komai. Yanzu yau kawai gari a Najeriya ɓangaren tsaro babu shi a Najeriya gabaki ɗaya. Ka duba Katsina, Zamfara, Sokoto, Niger, Kebbi, Maiduguri, wa dukkan in ka duba yadda ake kashe al'umma yadda ka san me. Yanzu kawai gari in ka duba yanzu ɓangaren ilimi.
Amma jama'a za su yarda da kai ko ka ce ɓangaren tsaro babu komai?
To menene
Duba da irin ina laifin ma ka ce harkar tsaro ta lalace a wasu ɓangarori, amma duba da irin yadda mafi yawa in ka kasa Najeriya uku, kashi biyu suna zaune lafiya.
Yanzu wace jiha ce yanzu a nan, wace jiha ce wadda kake ganin ta fi kowace jiha kwan zaman lafiya yanzu?
A ina?
A nan arewa.
Ga Kano?
To yanzu a Kano duk da daddare za ka iya riƙe wayarka ka fito kana tafiya lafiya lau, ba ka tunanin komai, ka shiga kowane lungu da sako.
A ba lalle ba.
To ai ba magana, to nan magana muna magana garin da yake da lafiya kenan. To yanzu in ka tafi waɗancan jihohin fa da ake tashin bom, ake zuwa masallaci, ake zuwa gida, mutanen gari gabaki ɗaya.
Ai gyaran da nake so ma a nan shine harkar tsaro ta lalace, ta taɓarɓare, amma ba za a ce babu tsaro ga baki ɗaya ba. Shine gyaran da na ɗan
To a cikin kaso 100, kaso 75 ko 80 babu.
Na'am.
Kaso 20 ne ake ɗan lallaɓa ake. Ɓangaren wuta yanzu in kawai gari yau a Najeriya ba wuta a Najeriya. Ɓangaren ruwa babu ruwa. Ɓangaren ilimi ba ilimi a Najeriya. Yanzu in ka je wata makarantar secondary school ko primary school, in ka je ka ga yadda take, ginin ma ƙoƙari yake zuwa yaran na ciki, ba ƙofa tai kaca kaca. In ka je asibiti, magani da za a sha asibiti ko gadon da za a kawo matarka za ta haihu babu. Ina za mu saka mu a wannan rayuwar don girman Allah? Kana ji kullum suna fitar da biliyan kaza, an yi kaza. Duk aikin da kaga gwamna yi ko sanata ko wani shugaban kasa, aiki ne wanda za su kwashe fasinta su yi abin da suke so a ciki, amma duk abin da zai inganta rayuwar al'umma don al'umma, wallahi ba za ka taɓa ganin su a ciki ba. Yanzu a jihar Kano ko a Jigawa ko a Sokoto ko a Zamfara, naira biliyan 5 yanzu aka fito ɓangaren lafiya a jihar Kano. A gina sabon asibiti, a kai a tsofaffin a gyara su, a sa gadaje, a yi abubuwa. Biliyan 5 ba abin da ba za ta canja a Kano na ɓangaren lafiya ba. Biliyan biliyan ɗin nan ba suna fitar da ita a banza ba. A banza kuma suna ganin al'umma ana kawo mata asibiti, wata da cikin za ta mutu ba likita, wata gadon da za a kwantar da ita babu.
Ba ka ganin matasan har yanzu ba su yi karatun da za su yi Wato a samar likitocin a cikinsu ba?
Ai akwai likitocin, ai ba aikin yanzu. Likita nawa ne yanzu ni a cikin ƙaryar unguwarmu suna nan ba aikin, suna zaune a gida. Ai ba aikin. Yanzu yau a wayi gari yanzu gwamna ya ce yana son zai ɗauki ma'aikata da suka yi karatun lafiya irin digiri ko wani NCE, something irin da wannan yan takardun da ake zuwa ko dai Alhamdulillah.
Na lafiya.
Wallahi a ce ana son mutum 1,000 daga nan zuwa gobe da safe, a ce zuwa ƙarfe 10 ko yanzu sai kaga mutum 10,000 sun haɗu a gurin. Haka akwai waɗanda suka yi karatun lafiya, aikin ne babu. Waɗannan mutanen fa ba masoyan mu ba ne, magana ta gaskiya, mu fito mu faɗa juna.
Comrade, kun yi ƙuduri niyya na canja alƙiblar Najeriya wajen kawar da siyasar kuɗi, a kawar da siyasar ubangida, a kawar da siyasar jam'iyya, ma'ana Idan mutumin kirki ya fito ko daga wace jam'iyya ce, a dube shi, a auna shi, a ga cancantarsa, a zaɓe shi, kada a yi la'akari da jam'iyya ko kuma kada a yi la'akari da wane ne ya tsaye da shi.
Na. In Allah. Gaskiya ne.
Wanne matakai kuka ɗauka ko kuma wanne shirye-shirye kuke na tabbatar da haka?
To, shirye-shiryen dai ba zai wuce wayar da kai ba. Kuma an ce ai jiki magayi. Na farko
Jiki magayin nan ba da an faɗe ta a baya sai muka ga.
A ai yanzu kullum ai in ka kula masifar da take a baya ai yanzu bata kai ta yanzu ba. Buhari ai da ya zo shi ma ya irin abubuwan da ya ai da an shiga musibar ai. Yanzu kuma da wannan ya zo sai ninka Buhari sau nawa. Shi da da abun da ya fara zuwa ba da musibin ya fara zuwa. Kuma ga shi har yanzu a ciki muke, muna cikin wata musibar ba mu fito sai ga sun fara bullo mana da wata. To iya wannan kaɗai yanzu gabar al'umma, wallahi yanzu in muna shiga lungu da sako, muna tarurruka, muna haɗa kan mutane, muna wayar musu da kai ko program, wallahi in kaga yanzu yanda mutane suka riga suka fita da gwamnonin nan da sanatocin nan da 'yan majalisa nan, kanka zai abin zai baka mamaki. Ana cikin matsalar fa da ta wuce inda baka tunani a ƙasar nan fa. Al'umma ba ƙarya ba ne, ana mutuwa da yunwa fa. Mata fa sun lalace, mata ƙannan mu, iyayen mu, yayyen mu, mata sun zama, Allah na tuba, an saka labun da ba sai na faɗa ba. Mata suna yawo a titi, budurwa tana yawo a titi, zaka wuce tana riƙe ma riga, dan Allah ka taimake ta, yunwa take ji. Yanzu mata iskanci ma da suke in dan kuɗin dan daɗi suke, Allah ya tsinan albarka. Kawai ya za a yi ka ba ta abin da za ta je ta kai gida su ci abinci, mata ta zo ta sai da jikinta akan abinci. Ga gwamna, ga ɗan majalisa, ga ciyaman, ga kansila, ga shugaban ƙasa, ga sanata, ga manyan 'yan kasuwa duk a jihohi.
Baka ganin lalacewar ko kuma abin da ya haifar da wannan rashin taimakekeniya ne na tsakanin al'umma na cikin unguwanni? Mutane suna da hali a unguwa amma sun san wancan gidan ba su da irin wannan ƙarfin da za su yi kaza, ko ba sa iya cin abinci, ko ba su ƴaƴansu ba sa iya makaranta, kowa ya sha kulatin ɓangaro ya rabu da su. Baka ganin irin wannan shi ya haifar da wannan lalacewar al'umma?
Shi ma wannan akwai shi, amma dai rashin leadership mai kyau a Najeriya, rashin cikakken shugabanci shine babban abin da ya jefa mu cikin wannan matsala. Na faɗa ma yau fa inda wutan NEPA za ka ga yanzu inda wutan NEPA ɗan ƙananan sana'o'i ma da za su motsa wanda mutane za su samu su ci abinci suna da ɗimbin yawa.
Gaskiya ne.
Inda da wutan NEPA.
Musamman mata suna amfani da shi wajen yin abubuwa da yawa, lemo ne.
Kuma inda ruwan sha shi ma, yanzu ruwan nan ko wani gidan sai a sai ruwan 500, ruwan 1000, ruwan 300, ruwan 2000. Yanzu inda ruwa wannan kuɗin da za a ci wannan, ai kaga za a ci abinci da shi, za a yi wani abu. So wannan babban matsalar ina faɗa ma ba kuma ɓangaren abinci yanzu ka kula fa duk manyan 'yan kasuwanninmu ga baki ɗaya kuɗaɗen da suke juya duk arzikinmu ne, dukiyar mu ce wannan kuɗin 'yan siyasa, kuɗin gwamnoni ne dai da sanatoci a hannunsu.
Ba jarin su ba ne wanda suka daɗe suna kasuwanci suka yi shekara da shekaru.
Wallahi yanzu in ka je ka binkita za ga duk manyan 'yan kasuwar da suke da kuɗi yanzu a jihohi, wallahi a cikin kaso 100 kaso 80 ko 90 ga baki ɗaya kuɗin 'yan siyasa ne a hannunsu. Kuɗin 'yan siyasa kuɗin al'umma ne a hannunsu, kuɗin sata ne su ne a hannunsu. In ka je yanzu hanyar garin ku ka biyo ta ka bi hanyar garin ku, kana ganin wata katuwar gona kawai za ka ji an ce ta gwamna wani ce ko ta sanata wani ko ɗan majalisa wani. Cikin garurrukan namu, ƙauyukan namu, suna amfani da mutanenmu suna ta siya gonakin. Sai ga ɗan majalisa ko sanata ko gwamna ya je ya tashi mutanensa na iri na yankin gurin, an siya mai gona sama da 100, kawai an daina noman an zagaye ta an ajiye ta, ko kuma in ya ga dama ya ba da kuɗi a noma, in an ɗebe kayan amfani a je a narke su a sto, kawai suna aje sai wani sun tashi za a sai da su.
Amfanin. Shi ɗan siyasa.
Ɗan siyasar sun ba lalata komai ba.
Duk wani abu ina ƙara faɗa ma ba sun lalata shi, sun shiga sun fita. Na faɗa ba abin da yake tayar mun da hankali yanzu irin nan da wani lokaci in ban farga ba, za ka wayi gari ka je garin ku, wallahi ka ga gaba ɗaya rabi da kwatar garin 'yan siyasa nan sun siye shi. Wallahi sai dai tsirari. Shine babban masifar da take kullo mana yanzu.
To yanzu kuna tunanin buɗe wata sabuwar jam'iyya ne wadda za ku nemi duk wani mutanen kirki, ku tsaye da mutanen kirki, ku wayarwa da mutane kai akan su zaɓe su, ko ku a'a, a cikin dai wannan gurɓatattun jam'iyyun da kuke ganin sun gurɓace, za a samo da wasu mutane su shiga cikin jam'iyyun kuma a dafa musu su ci zaɓe?
To abu ne wanda yake kala biyu, mu ba jam'iyya ce da mu ba. Organization ne na haɗin kan al'umma don neman canji da izinin Ubangiji da addu'o'i kuma da tsamu jajirce, kuma mun jajirce, muna kan jajircewa. Muna son mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wajen yaƙan mulkin zalunci da azzalumai. Na farko, ka san wani zubin in kana son ka ci mutum da yaƙi ma, wani zubin sai ka shiga jikinsa. Ai su kansu 'yan siyasa da gwamnati da 'yan majalisar da sanatan da duk muna da mutanenmu a jikin su rututu a yanzu haka. Kuma dole in ba an yi amfani da hikima da dabara ba, ai in ba da hikima da dabara ba, ai in kace za ka fito na fito da su kai tsaye, to da wuri za su rusa ku, tunda sun iya ƙirƙirar shari, sun iya zalunci da cutarwa da abubuwa. To akwai abubuwa da muke ta shirya na dabara da hikima, tunda duk inda mutum ya riga ya tsufa ya kai irin wannan kadamin shekarun yana riƙe da mulki, shi kullum kawai ya za a yi mulkin yake ƙoƙari ya ga ya koma ko ya samu. To za mu yi amfani da wannan dama, muna da hikimomi da dabara, ba komai zan buɗe ma a nan ba, yadda za mu karya su cikin sauƙi da izinin Ubangiji, za mu sa musu razani.
Baka amsa mu wancan tambayar ba da na ce shigar jam'iyyunsu za ku yi, ku yi hikimomin da za ku yi ku tsaye da 'yan takara a ciki su zaɓe a zaɓe su, ko a'a jam'iyya za ku ware daban?
To har yanzu mu ba mu da wata jam'iyya da muka ɗauko wadda muka ce za mu yi amfani da ita wajen 'yan takarkaru, fitar da 'yan takarkaru. Ai maganar da muke, duka jam'iyyar da mutum yake, matuƙar mun yadda mutumin arziki ne, mu sai inda ƙarfin mu ya ƙare masa. In ma ba jam'iyyar, in lokaci ya yi, in mun ga da yiwuwar mu duba wace jam'iyya ce wadda take da sauƙin ɓata garin nan, wadda take da sauƙin ɓata garin nan,
Wanda ba su da yawa a ciki.
Yawwa, wanda ba su da yawa a ciki, sai mu ƙoƙari mu ɗauko ta matsayi da 'yan takarkarin mu. An ma haka ba fin ƙarfin mu ta ba. Duk wani abu ne tunda waɗanda duk suke kai yanzu, ni fa ganin nake waɗanda duk suke da irin marafin iko yanzu, don mun fi su tunani, mun fi su hankali, mun fi su imani, mun fi su tausayi. Hankali kwance fa, in har Allah ya taimake mu haɗin kan nan da muka ɗauko wannan aikin da muke ya ɗore, to ina mai tabbatar ma cikin sauƙi za mu karɓi mulki da kanun wannan azzaluman shugabannin namu, tunda al'umma sun gane su.
Da muke maganar siyan gonaki, sai ka tuna min da wata magana da wata jami'ar hukumar EFCC ce nake jin ta yi, ta cewar duk wani ya kamata a fara bincika kwakwalen 'yan Najeriya wanda suke riƙe da mukamai, saboda mutum yakan ɗauki abin da watakila ba zai ma cinye shi ba, da shi da iyalinsa da jikokinsa duk ba za su iya cinye wannan abun ba. Ya ka kalli wannan maganar tata?
To kaga maganar da kai mun ta dawo. Yanzu ɗazu na kake magana cewa ai shi babba abin da babba ya hango, to yanzu dan Allah irin wannan abubuwan da manyan nan suke.
Ita ma da ta faɗi maganar tana cikin manya.
Lungu da saƙo. Lungu da saƙo a wayar da kan al'umma akan hali da ƙasa take ciki. Mu fito mu haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu jajirce. Lalle lalle mu kau da mulkin zalunci da azzalumai. Mulkin zalunci da azzalumai shine kuma zai wuce gwamnoninmu ba, da 'yan majalisunmu na tarayya da sanatocinmu da kuma shi mai saman gaba ki ɗaya wanda yake a wannan Shugaban ƙasa.
Eh, shugaban ƙasa. Masu kallon mu, kun ji irin tattaunawar da muka yi da Comrade, na manta suna. Okay. Masu kallon mu, kun ji irin tattaunawar da muka yi da Comrade Awal Usman Awareness, shugaban ƙungiyar
Cikin al'umma da hali da
shugaban ƙungiyar ceton al'umma daga mawuyacin halin da muka tsinci kanmu. Comrade, cikin minti 1 ka isar da saƙonka kuma ka gaya wa masu kallo, ka yi wa masu kallo sallama.
To, ba saƙo na ƙarshe dai a nan, matasa da iyaye da yayi da ƙanne, ni ka daina maganar matasa, ai kawai al'umma da ɗaya ce, tunda yanzu ka ga wani zubin ma wajen zaɓe sai ka ga matasa 10, ka ga tsofaffi kusan bakwai ko takwas, duk kusan kankan kan muke yi da su. Wannan al'umma maza da mata, iyaye da ƙannai, mun san halin da muke ciki a Najeriya. Yawwa, Dan Allah dan Annabi a daina yaudarar mu da kuɗi, a daina yaudarar mu da kuɗi. Siyasar ubangida a daina ta ne ta amfana al'umma in ba yunwa da matsala da tashin hankali ba. Siyasar ubangida, siyasar jam'iyya mai ta haifar al'umma. Mu ce lallai lallai sai jam'iyya mai mulki zami, lallai sai jam'iyya mai mulki. To ina hankalinmu? Maganar wai a dinga kashe muku jiki, wai a ce in kun ma zaɓa wai ba za a ba mutum ba, wallahi duk ƙarya ce. Mu fito mu zaɓen mu ga wanda zai ƙwace mana zaɓen. Da izinin Ubangiji ba wanda ya isa ya ƙwace mana zaɓe. Matuƙar mun fito mun yi zaɓen, a fito a yi zaɓe. Mu kuma lokaci yana gabatowa, za mu fahimci waɗanda suka cancanta a zaɓa, babu son zuciya, babu son rai. Amma dukkanin waɗanda suke kan kujerun da mu yi ƙoƙarin duk yadda za mu ga mun kada su. Ko ɗan gidan ku ne mutum ke ƙoƙarin yadda za a kada shi, wallahi dan babu abin da ya taɓuka al'umma. Iya misalin nan guda ɗaya na harkar man fetur, iya shi kaɗai in ka ɗauka lokacin da aka janye wannan subsidy ɗin, za ka gani wani gwamna ne ya fito ya caccaki shugaban ƙasa akan abin da ya ba daidai ba ne, wani sanata ne ya fito ya magana, wani ɗan majalisar tarayya ne ya fito ya magana. To ka ya kamata ka gane gabaki ɗaya mutanen ba masoyan mu ba ne. Kawai daga su sai karan kansu sai iyalinsu, kamar cire ƴan uwansu. To lallai lallai duk hanyar da za mu bi da hikima da dabara mu ƙoƙarin yadda za mu yaƙi waɗannan mutanen, baya ƙasa ta zanga-zanga ba, baya ƙasa ta tashin hankali, baya ƙasa waɗanda suke tare da su mu dinga rigima da su ba. A'a, yaƙin sunkuru da maganganu na wayar da kai mata da suke gida, a shiga lungu a musu da kai. Duk sanatan da yake kan kujera ya ƙoƙari a sauke shi, duk ɗan majalisar tarayyar da yake kan kujera a ƙoƙari ya dawo gida, duk gwamnan da yake kan kujera a ƙoƙari ya dawo gida. Shugaban ƙasar Najeriya dama sai ya riga rana faɗuwa, wannan shi dama a tsaye yake, ba ma magana sa dama shi sai ya riga rana faɗuwa. Duk yanda za mu yi ƙoƙari mu haɗa kai mu ceto rayuwar mu, ceto kanmu daga cikin hali da mutanen suka samu. Ana kashe ɗan uwanmu a jihohi, a local government. Rashin tsaron nan ya ta'azzara a cikin al'umma. Ɗan uwanmu mata suna mutuwa da yunwa da mazan. Muna fitowa ba mu san inda za mu kai kanmu ba. Ba sana'a, ba karatu, komai ya lalace a Najeriya. Wai kuma sai mu ci gaba da zaɓen irin waɗannan mutane saboda sun ba mu kuɗi ko saboda wani ya zo mana daɗin baki. Duk wani daɗin baki da ɗan siyasa zai ma zai samar maka aiki, zai samar maka da wuta, zai samar maka da ruwa, zai samar maka da tsaro. Ƙarya suke, mai gara ne, ɗan ƙarya ne, ɗan 419 ɗin siyasa ne. Mai ƙoƙari kawai mu sauke su gabaki ɗaya. Allah ya haska mana waɗanda suke nagari, mu addu'a kansu, Allah ba su waɗannan kujerun.
To sai a yi sallama da masu sauraro.
Daga ƙarshe ina mana wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ma assalamu, gode comrade.